Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Learning Center ya kusa kammala insha Allahu. Tabbas komai sai Allah ya yi. Nan shine wurin da muka gyara, muke kuma kan gyaran shi, wanda in Allah ya yarda cikin watan June da muka shiga za a cire duka ciyayin nan a zo a yi da shi. Wannan wurin za mu yi shuke-shuke kala-kala na vegetables, zai zama learning center na gona ta in Allah ya yarda. Za mu yi shuke-shuke a nan. Daga can kusurwa za mu ɗan gyara wuri kaɗan, inda za mu gaya muku abubuwan da za mu sa a wurin. Za mu ba da lokaci ga duk wanda yake so, in mun buɗe yake so ya zo ya koyi abin da ya shafi shuke-shuke ko noma da kiwo. In Allah ya yarda za mu faɗi lokacin. Yanzu zan gangara in tafi da ku wurin inda za mu sa kifi insha Allahu. Nan wurin gonar wani ne, a duk cikin wurin nan wanda wancan shekaran aka yi noman shinkafa. In kuka lura wurin na da girma kuma wurin yana da ruwa. Wannan ramukan da zan je wurinsu su ne wurin da muka gyara wancan shekaran da niyyan mu sa kifi, karfasa da kuma mari. Sai dai abin da ya faru bayan an tara karfasan da mari, ambaliyar ruwa ya zo ya wuce da su. Amma in Allah ya yarda wannan damunar za a sa. Wannan rami da kuke gani na farko, kun ga an gyara gefen shi gaba ɗaya. Cikinsa za a kwashe wannan ciyayin, ruwa na ɓulɓulowa daga wurin. Za mu sa karfasa a ciki. In ta kai wasu lokuta ta fara haihuwa, sai mu dinga zuba mari, mu ta zuba su, mu ta zuba su. Burin shi ne 'ya'yan marin, 'ya'yan karfasan mari su dinga ci, ka ga ba ruwanmu da wahalan ba da abinci. Su kuma tilafiya, karfasan za mu dinga musu tuwo na dusan masara, su dinga ci da dusan gero insha Allahu. Wannan ramin kuma da kuke gani, shi in mun gyara shi, in Allah ya yarda abin da za mu sa a ciki shine za mu fara noman tarwaɗa ita ma kaɗan. Za a sa wanda ba su wuce 200 ba. Wannan ramin shi kuma zuwa nan gaba, broodstock za a dinga ajewa a cikin shi, wanda za su shekara ko su shekara 2 in Allah ya yarda. A bayani na cikin bidiyon nan na gaba, za ku ji babban buri da muke da shi akan Gonata Integrated Service insha Allahu. Ku kasance da Gonata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci, a wannan bidiyo ina so in faɗi abubuwa guda biyu. Abu na farko, meye dalilin da ya sa na buɗe wannan tashar na Gonata, wanda ina jin na yi bidiyo na farko da na faɗa. Babban burin da ya sa na buɗe wannan tasha shine na yi bincike a YouTube. A iya bincike na ban samu wata tasha da take karantar da ko kuma nuna yadda ake harkar noma da kiwo a zamanance da Hausa ba. Sai dai ka samu ƙila wani manomi ne wani gidan TV ko gidan rediyo suka je suka yi hira da shi, yawanci da Turanci ne ko da wasu yaruka. Wannan shine abin da ya janyo hankalina in yi wannan tasha ta Gonata don karantar da waɗannan abubuwa. Abu na biyu kuma da nake so in yi magana shine burina a tashan Gonata ko kuma a ita kanta gonar tawa da nake ta tattalanta, Gonata Integrated Service. Buri na farko shine koyar da matasa da mata waɗanda suka rasa mazajensu ko suka rasu ko suka rabu da su, da marayu da yara marasa galihu, wanda a ƙarƙashin wannan ne har na ƙirƙiri makaranta a garin Rigasa, wanda muka fara da yara wanda ba marayu ba da wanda marayu ne muka ɗauki, na fara da yara guda 60, na ɗauki malamansu. Wanda waɗannan yaran muna so in sun taso mu dinga koyar da su abin da ya shafi harkar noma da kiwo da wasu sana'o'i. Domin idan muka riƙe noma da kiwo, tabbas hanyoyi ne da za mu ci nasara, musamman zamanin yanzu da in kai aiki da zamani kana duba ƙasashe irin su China da yankunan China, za ka samu da ɗan ƙaramin wuri, in dai mutum yana da ilimi na sanin harkar noma da kiwo, to zai iya kiwata abin da zai ɗan samu ya rufa ma kanshi asiri. In yana da ruwa zai iya yin kiwon kifi ko da a bayan ɗakinsa ne. In yana da ɗan ƙaramin keji zai iya yin kiwon kaji. Kai in ma bai da space ɗin da zai yi noma zai yi kaza, zai iya siyan incubator ya dinga ƙyanƙyasa. Hanyoyin da za mu bi shine online training wanda za mu dinga yi a wannan kafa ta YouTube, sai kuma physical training wanda muna da wurin da muka tattala, za ku gani a ƙarshen bidiyo, muke aiki a kan shi a nan garin Kaduna, a Kinkinau, nan gidan Musabaka. Kusan wuri ne da in za mu yi physical training, ko da ga wani gari mutum zai zo, akwai wurin da zai kwana ya zauna ko kwana ɗaya, biyu, uku don ya zo ya training ya tafi in mun fara shirya training physical. Wanda suke nesa kuma za su dinga kallon mu ta wannan kafa ta YouTube. Babban abin da nake da buri da shi a Gona ta Integrated Service, bayan karantar da mutane da wayar da su, domin harkar noma idan kana bibiyanta, kana research, za ka gane cewa mu an bar mu a baya, har yanzu noma muke a gargajiyance, a wahalce kuma. Abu na farko, babban abin da nake so shine in haɓaka kiwon local abubuwa, duk wani abu da ka sani na gida da mutane yanzu suke gudun shi suka koma yin na Turawa. Na farko, mu inganta kiwon kazar Hausa, kiwon kwakwa na Hausa, geese na gida, zomo na gida, ɓeran Masar, tantabaru na gida, zabi na gida, salwa, sannan mu dinga kuma harkar ƙyanƙyasa. Haka fannin kifi, za ku gani burinmu akan kiwon kifi shine, domin akwai wanda ba sa cin kifi agric, ba sa cin kaza agric, shine mu dinga kiwata karfasa irin ta kogi, irin farar karfasa wanda ake samun su a garin Argungu, mari irin na kogi, tarwaɗan ma irin ta kogi, mu kiwata su kuma kiwo organic ba da chemical ba in Allah ya yarda. Sannan abin da ya shafi abubuwa na waje, iyakaci a gonata muna so mu shirin da za mu aje samples ne, misali zomo kala-kala irin su American Chinchilla, irin su New Zealand, irin su Hylamax, irin su Angora, da broilers da passion bird kala-kala irin su Silky, Brahma, Padu, Sultan da tantabaru kala-kala. Za mu aje ne wannan sample kawai, amma ba burin mu mu kiwon su a gonata ba, za mu bar masu kiwo, sai dai in mutum na buƙata za mu iya haɗa shi da wanda zai samu a wurin shi, kuma za a iya guiding ɗin shi akan inda zai yi kiwo. Sannan muna so, babban buri a gonata shine inganta noman lambu a zamanance wanda mutum zai iya yi a cikin gidansa, duk ƙanƙantan gidansa ko duk ƙanƙantan gidanki za ki iya yin ɗan tumatir da su albasa da wasu abubuwa da za ka yi amfani da shi da abin da ya shafi fruit a space ɗin da kake da shi in Allah ya yarda. Sannan kuma muna da tsari na ba da shawarwari ga manoma, consultation, da maganar shirya gona da sauran abubuwa. Sannan muna da tsari na tallata muku hajar ku, shine marketing. In kana da kaya za mu haɗa ka da mai siya, ba mu mu siya ba. Za mu haɗa ka da mai siya ku yi ciniki tare. In ya siya ya biya ka kuɗinka, ka ba mu percentage ɗin da za ka ba mu, ba mu mu siya mu siyar maka ba. Duk yawan kayanka. Sannan za mu samar da hanyar da za a samu sauƙi wurin yin noma, domin abin da ke cutar da masu yin harkar noma shine maganar taki da yin noma a zamanance, sai mutum ya zo ya sa kuɗi da yawa ya asara. Da kuma tsari na yanda za ka ciyar da dabbobinka cikin sauƙi. Duka za mu yi tsari da yawan research a duk wani abu da muka gani sabo a duniyance wanda za a amfana a noma, a kiwo, in Allah ya yarda za mu kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka, kuma za mu haɗa ku da inda za ku dinga samun irin abubuwa masu kyau. Irin kifi kake so, muna da hatcheries daban-daban na abokan hulɗa da za mu haɗa ka da su ka je ka siya. Irin kaji kake so, passion bird kala-kala, za mu haɗa ka direct da wanda za ka je ka sama a wurinsa ko ki sama. Sannan ina za ka same mu? In kana so ka same mu, na farko dai akwai YouTube channel na Gonata wanda nake wannan magana. Ka yi subscribing, ka yi sharing. Ban manta akwai wani bawan Allah, Malam Auwal, da yake zama a Senegal, asali ɗan garin Kano ne. Ta wannan kafa muka haɗu da shi, ban san shi ba, bai san ni ba, har ya turo kuɗi har kaya na tura masa Senegal. Ta YouTube ya gani kuma ya murna muka daɗe da shi. Akwai irin su Baba Gana daga Maiduguri da sauransu da yawa. Wanda wannan shine dalilin da muka buɗe WhatsApp group saboda ansa tambayoyi. Wani lokacin zan zo in ga tambayoyi ta WhatsApp rututu sun yi yawa. Amma in muka yi group, in wani ya tambaya aka ansa, wani zai amfana da wani. Ko ta Facebook ko ta WhatsApp. Ga duk wanda yake cikin garin Kaduna yake so ya zo ya ga abubuwa gani da ido ko a bashi shawarwari, kamar yadda muke shirya wuraren kafin mu fara training wanda za mu dinga sa shi bayan lokaci, mu ɗauki course kaza mu yi training a kan shi, mu ɗauki course kaza mu yi training a kan shi. Za ka iya zuwa ko za ki iya zuwa kai tsaye bayan ka tuntuɓe ni ta WhatsApp. Duk ran Juma'a misalin ƙarfe 11 Zuwa na safe zuwa 12:30. Haka ranar Lahadi daga ƙarfe 11 zuwa 12:30. In Allah ya yarda, za ka iya tuntuɓa ko ki iya tuntuɓa na, ka zo domin a baka shawarwari akan duk abin da ya shafi noma da kiwo a zamanance. Sannan mu masu ansan gyara ne, idan akwai gyara ko shawarwari da ka gani a wannan bidiyo namu, a koda yaushe ƙofa a buɗe take, domin burin mu shine mu faɗakar da jama'a kuma mu koya mu koyar. Allah nake roƙe ya taimake mu kuma ya cika mana wannan burin namu, ya sanya shi a cikin ayyukanmu na gari. Mai magana Aminu Murtala Gonata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine hanyar shiga ofis ɗina inda nake aiki a nan College of Quranic Science a gidan Musabaka. Idan ka zo wurin nan, in Allah ya yarda, duk ranar Juma'a na ba da lokaci tsakanin ƙarfe 11 zuwa 12:30, da ranar Lahadi ƙarfe 11 zuwa 12:30, ba don komai ba don zuwa tambayoyi ko kuma ƙarin ilimi akan abin da na sani na harkar noma da kiwo a zamanance, kafin mu ƙaddamar da learning center, wanda shi kuma za mu sa time to time da za a zo a dinga koya insha Allahu.